Alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafi mai suna Hikayoyin Shehu Jaha. A lokacin da nake da rai. Wata rana Shehu ya fito don ya yo itace, sai ya hau wata bishiya da nufin ya saro reshe daga jikinta, amma sai ya tsaya a gefen reshen da yake sarowa, sai wani mutum ya ce da shi, "Bawan Allah, me kake yi ne haka? Wannan ai yanzun nan za ka faɗo." Shi kuwa ko sauraron mutumin bai yi ba, ko da ya gama sare reshe sai ya yo ƙasa da shi shirim, jikinsa ya bugu, kansa ya fashe, sai ya shanye zafin, ya bi mutumin nan da sauri ya ce, "Ɗana, yanzu na fahimci cewa kai mai gano abin da zai faru ne kafin faruwarsa, don haka sai ka faɗa mini lokacin da zan mutu." Ya riƙe rigar mutumin yana ta yi masa magiya. Ko da mutumin ya rasa mafita daga wannan rikici, sai ya ce, "To, duk lokacin da ka ɗora wa jakinka itace ya yi kuka, rabin ranka ya fita kenan. Idan kuma ya sake yi kuka a karo na biyu, gaba ɗayan ranka ya fita." Sai mutumin ya ci gaba da tafiyarsa. Shehu kuma ya tafi da jakinsa, sai ya wuce waɗansu matafiya masu jakuna. Ko da jakinsa ya yi kuka, sai ya ce, "Wannan shi ne farkon mayen mutuwa." Bayan ɗan wani lokaci sai jakin ya kuma yin kuka na biyu, sai kuwa ya faɗi rum rum, ya ce, "Shi kenan, na mutu." Ya yi kwance a bayan ƙasa kamar matacce, sai waɗansu mutanen ƙauye suka gan shi suka zaci cewa matacce ne, saboda haka suka kawo makara suka sanya shi a ciki, suka tafi da shi zuwa gari. Suna cikin tafiya sai suka ci karo da wani gulbi mai wuyar wucewa, sai suka tsaya suna shawarwarin yadda za su wuce. Suna tunanin wace hanya ce mafi kusanci, mafi sauƙi. Suna cikin wannan hali sai Shehu ya leƙo da kansa daga cikin makara, yana mai nuni ga ɗaya daga kusurwoyin gurin, ya ce, "To, ni dai lokacin da nake da rai ta can nake bi, amma kuna iya zaɓar inda kuka ga ya dace da ku."